والمرسلين نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات وعلى صحابته السابقين الأولين. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To farko dai ina wa Allah mai girma ɗaukaka godiya da salati ga Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsa har ranar tashin alkiyama. Manya-manyan malumanmu wanda muka riska da waɗanda suka wuce kafin mu da wanda muke tare da su a yanzu, Allah muna roƙonka ka saka musu da alheri, musamman Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da malaminsa Sheikh Abubakar Ahmad Gumi, kuma shugaban majalisar malamai Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir da dukkan mataimakansa a dukkan matakai, Allah ya taimake su. Wannan jiha ta Bauchi muna roƙon Allah ya ƙara wa shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi lafiya da shi da dukkan mataimakansa. Haka kuma wannan karamar hukuma ta Bauchi, Allah ya taimaki shugabanninmu na wannan karamar hukuma gaba ɗaya. To gaskiya Sheikh Muhammad Kabir, Allah ya saka da alheri. Gaskiya an yi mana karatu, wato za a ce muhadara ce ta local government, amma kimar muhadarar ta kai a ce mata muhadara ta ƙasa ko ta duniya, domin ya tattauna abubuwan da suke damun mu musulmi, ya faɗe su ta yadda suke shigo mana da kuma inda suke ba mu wahala, sannan kuma ya fito mana da hanyoyi da za mu warke daga waɗannan cututtuka. Allah ka warkar da mu. To kuma na biyu, ko in ce na uku, ina yabawa wa kwamitin da ke haɗa wannan muhadara. Gaskiya abin ya ban sha'awa, don ni tun kafin a fara na zo na zauna a waje, yadda na ga mutane da tarin jama'a, abin ya ban sha'awa ƙwarai. Allah Ubangiji ya saka da alheri. To ala gafarta malam, shine ma ya je leko ni, shi yasa na shigo, amma da ana gamawa kawai sai in yi tafiya ta. To ni abin da nake so in ce, wannan darasi da ya bamu akan magriyatid duniya, sai dai mu yi addu'a Allah ya kare mu. Saboda kun ga akwai hadisi na Uqbat ibn Amir wanda Imam Buhari ya ruwaito, yana cewa sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ala qatala Uhudin ba'da samaniyata sinin kal muwadda'i lil amwat wal ahya, فقال إني بين أيديكم فرد وإن موئدكم الحوت وإني لأنظر إليه من مقامي هذا وإني لا أخشى عليكم أن تشركوا بعدي ولكن أخشى عليكم الدنيا أن تنافسوا فيها. Manzon Allah ya faɗi wannan hadisi mai tada hankali. Bayan yaƙin Uhud da shekara 8, sai aka ga annabi ya je makabartan Uhud da ke Madina, ya je masu addu'o'i, sai ya dawo. Sai Uqbatu ibn Amir ya ce, ah, wannan addu'a da ya je ya yi kuma waɗanda suke kwance a makabartan Uhud kamar yana musu bankwana ne, kamar dai ya fahimci ba zai sake samun daman ziyarar makabartan Uhud ba, shi ma lokacinsa ya zo kenan. Sannan kuma mu ma da muke raye tare da shi, yana mana sallar gawa ta ƙarshe, yana karantar da mu yadda ake addu'a wa matattu. Sai muka ce wa manzon Allah, kamar kana mana bankwana kuma kana bankwana ma waɗanda ke cikin kabari? Sai annabi ya ce, ƙwarai, ni ɗin nan duk wanda yake bayan ƙasa a cikin ku zan riga shi mutuwa. Lokaci na ya zo, ni ne gawa na ƙarshe na farko yanzu a cikinmu gaba ɗaya. Sannan kuma sai sahabbai hankalinsu ya tashi. Sai ya ce, amma wa inna mau'idakum al-haut, za mu haɗu da ku a tafkina na aljanna. Suka sake girgiza. Sai ya ce, wa inni la'anzuru ilaihi min makami haza, ya ce a nan inda nake ina ganin tafkina na aljanna da idanuwa na guda biyu, Allah ya buɗe mu ina gani. Sai ya ce, wa inni la akhsha alaikum an tushriku ba'di, kuma ni ba ina jin maku tsoron ku koma kafirci bayan ba ni ba, amma abun da nake jin maku tsoro Walakinni aksha alaikum ad-dunya, ina ji muku tsoron fitinar duniya ne. An tanafasu fiha, akan neman duniya za ku rasa kanku. Don haka idan ka ɗauki maluma, yawanci maganar duniya ce a gaba. Shi yasa haɗin kan musulmi ya kasa yiwuwa. Idan ba dan duniya ba, ba wani dalilin da za ka ce ka je Madina ka yi karatu, ka zo ka kafa makarantarka. Me yasa? A kan foundation ɗin karantarwar Izala ne ka samu zuwa Madina. Ka zo mu yi aiki tare mana. Duk wani tunaninka na karantar da sunna ya kai ka zo ka ba da haɗin kai wa al'ummar musulmi a tafi a dunkule ne? Shin magana a haɗa kai ra'ayi ne ko wajibi ne? To ina sunnan? Me yasa kuke kafa sangayoyinku, halkatul ilmiya naku na daban, a ce makarantar malam wane, makarantar dokta wane, makarantar sheik wane? Haka aka ce ayi? To rigimar ta neman duniya ce. Saboda haka daga cikin fitintunun duniya akwai bidiyoyi da aka kirkiro. Misali, kwanan nan an ce akwai wani yaro, an ce ɗan nan garin ne ma, wanda ya fito yake cewa ai a zo a auna tsakanin Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya. To kun ga wannan abu, su kuma mutane ba su gane ba aikin da Sheikh Ismaila Idris ya yi tuntuni, wai sai yanzu mutane suke ganewa. Shi wannan yaron me ya ce ne? Cewa wai Salatul Fati ya fi Salatu Ibrahimiyya, haka ne? To shi ne hankalinku ya tashi yanzu, ba su ce Salatul Fati ya fi Alkur'ani ba? Sun faɗa ko ba su faɗa ba? To da Salatu Ibrahimiyya da Alkur'ani, kai a wajenka wanne ne gaba? To sun ce ya fi Alkur'ani ko yana daidai da Alkur'ani sau 6,000. Waɗannan da suka bubbuɗe sangayan su ne kuma lokacin da ake wa'azi da suka zo suka ce kai kai ana tsanantawa, a bi su sallah, a aure su, ko ba su ba ne? To a ɓangare na biyu kuma, shi waɗannan mutane da suke cewa Salatul Fati ya fi Alkur'ani ko yana daidai da Alkur'ani sau 6,000, hasali ma ka zo ka ce wai a bi Salatul Fati lafazi bayan lafazi, wai a duba a yi wannan, ni na ganin in kai haka ma ka ɓata lokacinka. Abin da ya kamata ka fara cewa shine ta ina aka samu Salatul Fati. Sai aka ce ya ce mala'ika Jibrilu ne ya zo masa da shi. Sai mu ce to waye ce maka mala'ika Jibrilu zai zo maka da wahayi bayan annabi? Shin wanda ya ce an masa wahayi, kun san matsayinsa kuwa a musulunci? Allah sai da ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Dan haka kafiri ne wanda ya ce ma an masa wahayin. Ba ruwanmu da magana me ke cikin Salatul Fatin, yadda da cewa an yi wahayin ma kafirci ne. In ka koma janibin da ya ce ai annabi sallallahu alaihi sallama ne ya zo ya bashi Salatul Fati, kamar yadda ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, kaga ya warware kansa cewa wahayi ya zo masa da shi. Yanzu kuma sai ya ce annabi ne yake masa bayanin falalar Salatul Fati, sai ya ce wai yana daidai da Alkur'ani sau 6,000. Ya ce to da za ku tambaye ni me yasa annabi bai faɗa wa sahabbansa wannan salatin ba? Shi fa mai Salatul Fatin yake faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani. Sai ya ce saboda a lokacin babu wanda ya cancanci a bashi sai ni, don haka aka bari sai da na zo aka bani. Don haka kenan shi wanda aka ba Salatul Fati ya fi Abubakar da Umar kenan a ganinsa ko bai fi shi ba? Ya fi Usmanu da Aliyu kenan ko bai fi su ba? To kaga kafirci ne tsagwaro. Kuma ka ce annabi sallallahu alaihi sallama ya rage wani aiki na addini da aka aiko shi har sai bayan shekara 2,200 kafin ya zo ya faɗa, wannan ma kafirci ne. Domin Allah maɗaukakin sarki ya ce wa annabi ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al. Ta ai ma'anan fa ma ballagta risalata, inda ya isar da saƙonni na ayoyi na surori 113, sai ya bar sura ɗaya bai isar ba, don aka zo rubutawa to bai isar da komai ba, don ɗayan da ya bari ba shi da hujjan bari. Don haka ba wata kalma Da Allah ya ce wa annabi ya isar a duniya kalma ɗaya wanda bai isar ba. To inda a ce da gaske ne Salatul Fati yana cikin addini, ya kamata a ce annabi ya faɗe shi tun farko. Don haka magana a auna shi da wani salatin annabi ba mu ma da wannan lokaci, don magana ce ta kafirci. Idan kuma ka ce a'a, ba za a ce maza kafirci ba, to su sun karyata wannan saƙon da aka ce ballig ma unzila ilayka min rabbik. Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce abubuwa uku duk wanda ya danganta su ga annabi ya masu ƙarya, ya yi wa annabi ƙarya. Aka ce me? Ta ce wanda ya ce annabi ya san gaibi ya yi wa annabi ƙarya. Dan Allah madaukakin sarki ya ce wa annabi ka ce walau kuntu a'lamul gaiba lastaksartu min alkhairi. Ta ce dan haka bai san gaibi ba. Ɗaya kenan. Sai ta ce na biyu kuma duk wanda ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah, ya yi wa annabi ƙarya. Aka ce mata meye dalilin ki akan wannan, kin ce annabi bai ga Allah ba? Ta ce dan Allah ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Ta ce na uku kuma duk wanda ya ce annabi bai isar da sako ba ko na kalma ɗaya kan yabar duniya ya yi wa annabi ƙarya. To don haka yanzu ka zo ka yarda cewa ma Salatul Fati an bayar, wai ku zo ku tattauna yaya kalmomin cikin Salatul Fati, ina ya samu wannan matsayin, wani dalili ne ya bashi matsayin ma a tattauna shi a auna shi da salatin annabi? Abin da yake asalinsa kafirci ne. Don haka annabi ya isar da sako, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama bai karantar da Salatul Fati ba. Kuma yadda aka samo Salatul Fati ma yana tabbatar da kafircin wanda yake da shi. Don haka Salatul Fati ba musulunci ba ne, balle ma a ce muku za a kwatanta shi da salatin annabi. Duk wanda ya yi Salatul Fati ya yi aikin banza. In ya yadda kuma da yadda aka kama masa Salatul Fati, to ya yi supporting ɗin kafirci, yana iya yin ridda da wannan. Don haka duk waɗannan abubuwa ne da suke damu mu a duniyan nan ta yanzu. Wajibi ne malamai su tsaya su yi wa'azi a kai. Allah ka ɗora mu akan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.